يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yau muna 23 ga watan Almuharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1443, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 8 miladiya shekara 2022. A rana da lokaci da muke karatun littafin Riyadus Salihin, wallafan babban malami Abu Zakariya Imamun Nawawi. Allah Ubangiji muke roƙo ya jaddada rahama a gare shi. Muna roƙon Allah ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah ya amshi wannan tarayya tamu, ya rubuta mana ita a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya azurta mu da ikhlasi wurin karantawa da wurin saurare baki ɗaya. A karatunmu na ƙarshe mun gama babin da yake magana akan abin da ya shafi gulma da abin da ya halasta wanda aka yi istisna'insa, ana iya faɗinsa kuma ba a kallon shi a matsayin gulma. Yau za mu shiga sabon babi, babu tahrimin namima. Haka ne ko? Da fatan kuma kowa ya ga wurin. Wannan babi zai magana akan haramcin yin annamimanci, kamar yadda Malam Bahaushe yake amfani da kalmar sosai, cewa na annamimi ne ko? To shi wannan annamimanci, wannan babi shi zai magana a kansa a taƙaice. Sai malam da kanshi ya yi tarjama, ya yi bayani me ake nufi da annamimanci. Ya ce wahiyar naqlul kalam, shine mutum ya riƙa yawo da magana, ya riƙa cirato magana, yana yawo da ita bainan nasi, tsakanin mutane, ala jihatil ifsad, dan niyyan ya haifar da husuma ko ɓanna tsakanin wa'annan mutanen ko ɗaiɗaikun mutane. Ya ɗauki magana tsakanin wane da wane ya riƙa yawo da ita tsakaninsu don ya hassala dukkansu, ko kuma tsakanin jama'a da jama'a, ko tsakanin ƙabila da ƙabila, ya zama manufarsa shine tada rikici a tsakaninsu, musamman mutane da kasancewa ba shiri suke ba, kai kuma duka kana shiri da su, to sai ka yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. In ba haka ba, za ka daga ɗaukan maganan wancan kuma kana hassala wancan da shi. To in kuskure ne da tuntuɓen harshe, wannan babinsa daban, amma ka ciri maganan musamman don kai baka so ka ga an zauna lafiya, to wannan shine annamimanci. Kuma wannan aiki yana daga cikin manya-manyan zunubai, yana daga cikin alkaba'ir. Shi yasa Imamu Zahabi a cikin littafinsa Alkaba'ir ya lissafa annamimanci daga cikin manya-manyan zunubai. Kuma hadisai za su nuna mana cewa zunubi ne mai girman gaske, ya wuce yadda muke kallonsa, ya kuma wuce yadda muke tunaninsa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, hammazin masha'in binamim. Allah yana bayani game da Alwalid bin al-Mughira a cikin Suratul Qalam. Ana ba da labarin munanan ɗabi'unsa, ana zarginsa. Allah ya ce hammazin shine muhtab, kamar yadda Imam al-Baghawi a tafsirinsa ya fassara kalmar hammazin, wato mai yin gulma, mai aibanta mutane. Duk da yake cewa wasu daga cikin malamai sun fassara hammazin da cewa shine wanda yake yin Gulma da mutane amma zinɗe. Mun gane? Hamzu kenan, sai ya zama alghams. Ana zaune cikin mutane za a yi gulmansa sai a ga mutumin fa ko? Irin yawa ga mutumin nan fa. To shine hammaz. To duka dai ma'anar ɗaya ce, tunda a yi gulman mutum ba tare da ya gani ba ko da yana wurin, ita ma gulma ce. To muhtab. Sannan masha'in binamim, wanda yake yawo da gulma ya riƙa haddasa husuma da fitina a tsakanin mutane. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa ma yalfizu min qawli, babu fa wata magana da ɗan adam zai furta da bakinsa illa ladaihi raqibun atid, face tare da shi fa akwai mala'ikan nan mai kula da shi, shine raqib, wanda yake muraqaba, yake muraqaban dukkan abin da yake faɗa. Sannan kuma atidun, wanda yana lazimtarsa a ko'ina a kowane lokaci. Malamai suka ce duk halin da mutum yake to wannan mala'ikan yana tare da shi bumper to bumper, amma ban da hali guda biyu, inda gha'itihi wa inda jima'ihi, lokacin da zai yi oga da kuma lokacin da zai biya waccan buƙatar tashi. To a wannan lokacin yakan bar shi duk kuma wasu abubuwa da Allah ya yafe. Mun fahimta ko? Amma bayan nan to duk inda yake wannan mala'ikan zai shiga ya bi shi, ba zai ɗaga masa ƙafa ba. Wannan aya bayan malam ya kawo ayar da ta nuna munin aikin annamimanci, sai ya kawo wannan aya. Ita ayar ba ta yi magana akan annamimanci ba, amma kuma tana jan hankalin mai hankali. Ka fa sani cewa babu abun da za ka faɗa ko mun karantarsa sai fa an rubuta. Wan nakiratu fi siyaqin nafi tufidul umu. Duk sanda aka kawo nakira a siyaki na korewa to ya haɗa komai da komai. Kun ga ma kuma aka ce ƙaulin, kun ga ga nakira ga nafiyu. Na san 'yan wani almajirai za su fahimci abin sosai ko? To saboda haka ayat tana da ban tsoro. Tun daga balagarka har zuwa mutuwarka duk wani motsinka da harshenka ana rubutawa. Wanda wata randa za ka kwatanta ka saka wani abu da ke recording, wani device da ke recording ɗinka, ka ɗan saka ko da na awanni ne, ka zo ka yi playing abubuwan da kake cewa in dai maganar kake yi, kai da kanka wani lokaci sai ka tuhumi kanka akan wasu abubuwan da ka faɗa. To bantana a ce sati ɗaya, wata ɗaya, shekara, shekaru, kana ta sakin bakinka kana ta magana. To sai mu kiyaye. Shi yasa mun taɓa karanta wannan magana akan wannan aya a wani karatu da muka yi a baya. Tawus da suka je duba Ahmad bin Hanbal ba shi da lafiya, yana nishi irin na ana jin jikin nan. Sai Tawus yake cewa a wurin, mala'ika fa yana rubuta komai da mutane suke faɗa, hatta aninil maridu, hatta nishin da mara lafiya yake yi, mala'iku ba suna rubutawa. Ahmad bin Hanbal haka ya takura kansa ya daina wannan nishin, kada mala'iku su ɗauki nishin nan da yake yi. Ga bayin Allah na ƙwarai masu taka tsantsan, ba fa laifi ba ne wannan abu, to amma ya kame kar ma a cika mai littafi da nishi a ce ya yi gajen haƙuri a lokacin da bai da lafiya ya kasa ya haƙuri. Kun ga muna da aiki babba ko? Allah ya ba mu ikon kiyaye harshenmu. Hadisi na farko, wa an Huzaifata radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. An kawo shi ala sigatul mubalagha, namamun, namim shi ma magulmaci ne ai ko? To an kawo shi ala sigatul mubalagha.
Ya zo a wata riwayar kuma la yadkhulul jannata qattatun a madadin nammamu, duka ma'anar shi guda ɗaya, wanda yake annamimi, mai yawo da fitina tsakanin mutane. Wani lokaci zai ƙara ma gishiri a miya dan dai maganar ta ƙara provoking wanda za a gaya masa. Wani lokaci kuma daidai wa daida ne, amma saƙon zai hassala wanda za a faɗa masa. To shi mai irin wannan ɗinnan to ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Amma wannan hadisi yana da alaƙa da aƙida, saboda hadisi ne da ke magana akan murtakibul kabira, wato wanda ya aikata babban laifi daga cikin manya-manyan laifuffuka. Yanzu sai mu kalli hadisin. Idan mutum ya tuba, duk hadisin da ya magana akan cewa mai aiki kaza ba zai shiga aljanna ba, mai aiki kaza ba zai shiga aljanna ba, in ya tuba to Allah zai yafe masa, kuma zai shiga ina? Zai shiga aljanna. Shirka dai ita ce wanda Allah bai yafewa ko? Ita ma idan mutum ya mutu ne bai tuba ba. Duk kuma wani laifi wanda ba shirka ba, Allah yana mene? Allah yana yafe shi. To shikenan sai mu tafi akan cewa to ya mutum bai tuba ba, to zai shiga aljannar ko ba zai shiga aljannar ba? As'alukum. La anta shaykh, anta shaykh, la nuridu al-ijaba mink min al-ikhwa at-talaba, antum shuyukh yani. Zai shiga ko ba zai shiga ba?
In Allah ya ga dama zai gafarta mishi.
Na'am.
In Allah ya ga dama zai gafarta mishi ya saka shi, in kuma ya ga dama ya kama shi.
Eh, ma'ana ya shiga wutar, zai fita ko ba zai fita ba? Zai fita ko? Na'am. To wannan yana da alaƙa da aƙida kamar yadda na faɗa muku. Mun fahimta ko? Duk wanda ya mutu, in dai ya mutu daidai da yana da imani daidai da ƙwayan zarra a zuciyarsa, to zai shiga ina? Zai shiga aljanna. In Allah ya ga dama cikin rahamarsa zai iya yafe masa ma bai saka shi a wutar ba. In ya ga dama kuma ya mai adalci, ya sa shi a wutan daidai kuɗinsa, daidai abin da ya girba, sannan a ciro shi a wanke shi a saka shi a ina? Gidan aljanna. To amma menene hikiman cewa kuma ba zai shigan ba, kuma bayan ya shiga? Mun fahimci abin? Shi yasa Ibn al-Jawzi a cikin littafin shi yake cewa abin da ake nufi shine la yadkhulul jannata ibtida'an, a matakin farko shi ba zai shiga aljannan ba, sai daga mene? Sai daga baya. A cikin littafinsa Kashful Mushkil, Kashfu al-Mushkil. Shi kuma Imamun Nawawi sai yake cewa abin da ake nufi shine la yadkhulul jannata ma'al faizina, inna lil muttaqina mafaza ɗin nan, to shi ba zai shiga tare da su ba sai daga mene? Sai daga baya, ko dai a jinkirtar da shi a mai azaba tukunna, ko kuma Allah ya yafe masa ya ce ya shiga. Amma dai ko babu komai ba a samu yadda ake so ba. Wasu daga cikin malamai suka ce irin wannan hadisan daga cikin salaf suka ce a ba su kawai, kar a riƙa bayani, saboda ana bayanin zai sa mai laifi ya ji to ai da ɗan sauƙi, zai ji cewa to ai kaza, to ai kaza, amma kuma ba zai hana a yi bayanin abin da saƙo yake isarwa ba. Abin da ya sa na ce muku yana da alaƙa da aƙida, wannan bayanin da ya yi muku ita ce aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a wanda suke kan alwasatiyya. Su sun yadda cewa duk wani zunubi da mutum zai yi kaba'ira ko, to in ya mutu ba zai dawwama a wuta ba. Amma Mu'tazila da Alkhawarij su a cikin aƙidarsu da zaran mutum ya yi irtikabin kabira, ya aikata babban zunubi ko, suka ce wajibi ne sai ya shiga wuta, kuma idan ya shiga khalidan mukhalladan. Wannan ita ce aƙidan Mu'tazila, ita ce aƙidan Khawarij. Shi yasa a cikin arkan na musuluncinsu ko imaninsu Shine akwai magana alwa'du wal wa'id. To shi wannan wa'id din shine in dai mutum yayi zunubi babba kawai sai ya shiga wuta, kuma in ya shiga to ba fita. Dan su aqidar su ma suna kora ceto. Dan har in za a yi ceto kenan akwai wanda ba zai dawoma a wuta ba. To aqidar su ceto ɗin nan ƙasa da shafa'atul uzma da kuma ɗayan ceton da annabi zai yi, to duk wanda ba wayannan ba su sun kore shi, babu shi a kiyama. Da suwa mu'tazila da khawarij irin wayannan hadisan haka suke mu'amalantar su a duniya, kuma sun bambanta. Su mu'tazila suka ce murtakibul kabira yana fi manzila bainal manzilataini, shi ba za a ce mai kafiri ba kuma shi ba mumini ba ne. Kun ga wata magana ma anzalallahu biha min sultan. Ai Allah ya ce fa minkum kafirun wa minkum mu'min fariqun fil jannati, kawai imma shakiran faman sha'a wa man sha'a. Haka Allah yake haraba gidan shi kawai, hagu ne ko dama. To he suka ce yana manzila bainal manzilataini. Aka ce to in ya mutu ya za a yi da shi? Suka ce ba za a kai shi makabartan arna ba, kuma ba za a kai shi makabartan musulmai ba, sai dai a samu wani wuri a binne shi. Sai na ce to sai dai a kai shi gidansu kenan a binne shi. Ban san su ba ai, amma aƙida ce. Za ka samu manya-manya daga cikin malamai wasu sun yi rubutun tafsiri kuma muna karanta wani aƙida shi ba mu'tazile ne, wani ba ash'are ne. Kun fahimta ai? Ba ash'are ne. Yanzu kamar wannan littafin da ke hannuna Sharh Riyadus Salihin ne, Dalilul Falihina, wanda ya rubuta shi malami ne ta fuskar fiqhu, shi ba shafi'e ne, amma ta fuskan aƙida ba ash'are ne. To duk bayanin da zai akan abin da ya shafi aƙida mu ba za mu gina kai ba, dan ba aƙidar Ahlus sunna da jama'a yake kai ba. A tafsirai da muke karanta akwai masu wannan. Saboda a tafsiri sai ka san meye aƙidan mai tafsirin. To duk ayoyi da suke da sifa ake tawili ba za ka ɗauki bayanin shi ba. Amin. Mu dawo kan maganan mu. To kun ga su a duniya kenan. Su kuma khawarij suka ce duk wanda ya irtikabin kabira a duniya hukuncinsa ya zama kafiri, jinin shi ya halasta, ba zai ci gadon ɗan uwan shi musulmai ba, kuma a makabartan arna za a binne shi. Kuma suna nan har yanzu, kuma su ne annabi ya ba mu labari a kansu, idan ka gansu za ka rena sallarka, za ka rena karatun ƙur'anin in ka ga yadda suke yin nasu, da wani ɗage wandonka da asuwacinka da gemunka duk sai ka rena kanka in ka gansu. Amma annabi ya ce suna fita daga addini, ya murƙuna min addini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita idan an harba ta cikin sauƙi. Daga cikin burbushin aƙidarsu su ne 'yan Boko Haram suke kai. To amma kuma waye kuma bai laifi, su ma su kashe kansu kenan. To a taƙaice dai ina so ku gane wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, tunda Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A cikin suratul Furqan bayan Allah ya ambaci manya-manyan laifuffuka, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati. Sai aka ce mene? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Wato akwai wani sako mai daɗi a nan. Allahu akbar, Allah ka gafarta mana. Da Allah ya ce az-dhunub, wannan alif da lamun ɗin listigraqil jinsi ne, ya haɗa dukkan jinsin wani zunubi. Amma kuma dan Allah ya ƙara kwantar muku da hankali sai ya ce kuma jami'an, duka. To saboda wayannan ayoyi Ahlus sunna suka ce a'a, Allah zai yafe.
Kuma wanda yake dawwama a wuta to shine kafiri ko mushriki da ya mutu da shirka kuma babu mene, babu imani, ya fita daga milla. Allah ya datar da mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marra bi qabraini. Wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya wuce wasu kabari guda biyu. Faƙala, sai annabi ce, innahuma yu'azzabani, lalle wa'annan kaburbura ma'abotansu guda biyu ana musu azaba. An sanar da annabi kenan ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba kuma ana yi musu azaba ba ne saboda wani abu mai girma. Wani abu mai girma ta wata fuska? Ai fi za'mihima, su a wurinsu suna ganin kaman ba abu ba ne mai mene, mai girma. Wannan haka ne hali aka ce shi munafiki yakan ga zunubinsa kaman ƙuda ne a gaban idansa, so bai ganin girman shi, kawai duk girman zunubi sai kamar dan ƙuda ne ke dan hudun nan a gaban shi, kawai zai kaɓe shi shikenan. Kuma ko mu muna wannan magana kaza dan kaza, yanzu dan wannan kazan, to ba dan kaza a zunubi, kamar yadda ba dan kaza a alkhairi. Ƙaramin alkhairi zai iya tsallakar da kai fitina, ƙaramin sharri zai iya kai mutum cikin fitina. Allah ya tsare mu. To su a wurinsu suna ganin kaman ba wani abu ba ne. Ko kuma wa ma yu'azzabani fi kabirin, ko wato ba ana musu azaba ba ne game da wani abu mai girma wanda yake da wahalan bari. Abin da suka yi din ba girma yake da shi wanda barinsa yake da wahala ba. Bala innahu kabirun, amma abin yana da girma. Kuma kenan sai ya zama a wurinsu suna ganin bai da girma, amma kuma abin yana da girma a wurin Ubangiji. Amma ahaduhuma, annabi ce ɗaya daga cikinsu, fakana yamshi bin namimati, aikin shi shine yawo da annamimanci, yawo da annamimanci. Wa amma al-akhar, shi kuma ɗayan, fakana la yastabri'u min baulihi, ya kasance bai neman barranta daga fitsarinsa. Wato istibra'i kenan na wurin tsarki ba na wurin mata ba. Ƙarƙashin wannan ya sa wasu daga cikin fuqaha suka ce wannan dalili ne da ke nuna wajabcin yin istibra'i. Idan mutum ya fitsari ya gama, to ya ɗan matso ya ɗan kaɗe, ya ɗan matso haka ya ɗan kaɗe. Wannan shine mai kamar da malaman fiqh suka bayani ko, to shine istibra'in nan. Suka ce su a wurinsu wannan wajibi ne, tun daga shi wa'annan ana musu azaban kabari, laifinsu shine ba sa mene, ba sa yin istibra'i. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, yin istibra'in nan, yin wannan abin mustahabbi ne kawai an so, amma yakan zama wajibi wurin mutumin da ya tabbatar da cewa shi bai mafitsari zuwa ɗaya. Mun fahimta? Bayan ya yi fitsarin ya gama, ko saboda shekaru, ko saboda lalura, ko saboda wani abu, ko saboda sanyi ko wani abu, in ya yi fitsarin ya gama, da zai yi wani yunƙuri ko wata dariya mai nauyi, to ɗis zai iya ɗigowa. To wanda ya san yana da irin wannan, to shine istibra'in ya zama wajibi a gare shi bayan ya gama fitowa. To masu zuwa 'yan rakiyan nan daga baya, to su ma ya tabbatar da cewa ya kaɗe, ya fitar da shi kafin ya yi mene, kafin ya yi tsarki. In ka san kuma kana da lafiyar da kana mai zuwa ɗaya, to kai mustahabbi ne a mene, a wurinka. Allah ya sa kuna fahimta na. Wannan ɗin laifi ne mai girma. A wata ruwayar ya zo ne la yasturu, la yastatiru. Akwai masu shi a littafinsu? Na ku haka ne ko? Yawa, akwai a wata ruwayar la yastatiru min al-bawl, baya suturtuwa daga fitsari. Sai suka ce laifinsa shine yana kashful aura, kenan yana laifinsa yana buɗe al'aurarsa. In zai yi fitsari a wurin da yake open, Bai komawa gefe ta yadda ba za a gan shi ba. A ana kallon ƙwallo ne, bai so a ci bai gani ba. Yawwa, bai so a ci bai gani ba, kawai zai karkace ne ya koma gefe. Kai da ka damu, kai ka damu, shi ba ruwan shi. In ya gama ya kaɗe kawai ya cilla ta, shi kenan. Lokacin magariba na yi ya zo masallaci yana zai alwala ya koma gefe yana wani yayyafi kamar wanda ya ɗauki jariri gaddi kai da kai. An ce ma yayyafi zai tsarkake ma fitsarin ka ne. To la yastatiru, bai sitirtuwa a lokacin da zai fitsari kenan, kashful aura. Mun gane ko? Akwai wata ruwayar da ya zo kuma la yatanazzahu, la yatanazzahu, bai tsarkaka. Kun ga ya tafi tare da mene? Yastabri'u kenan. In mutum ya istibra'i, me zai samu? Cikakken tsarki. Ala kulli hal, yan uwa mu kiyaye. In na zo gaban nan nakan ja hankalin yan uwa samari sosai. In ka san za ka yi fitsari babu ruwa, ka tabbatar da ka yi istijmarin nan da kyau. Kar ka yi fitsari kawai ka kaɗe ta, ka kaɗe ta kawai ka tafi fa. Dole akwai danshi da zai mene, da zai gogi wandonka. Kuma in ka zo sallah yayyafi ba zai maganin shi ba, dole sai ka wanke. Kuma ya zama fa'idar tabasat, dan baka san ina ne inda ta goga ta taɓa ba. Da yawa suna sallah a irin wannan yanayi, ba sallah, sannan ga azaba ta musamman da take jiransu. Mu kiyaye. Shi kan kanshi istibra'in an tashi yin sa a tabbatar da cewa wuri na ƙarshe da aka yi ba danshi. Sannan ba a yi da dutsen da ya jiƙe. Kun je ƙwallo, ku yi haƙuri na ta ba da misalin ƙwallon nan, ta fi kusa da ni ne, na fi wuce ta, na fi ganin ku a tare a wurin in na zo wucewa. To a wurin in an yi ruwan sama ya zama dutse ya jiƙe, to kuma shi ba zai iya nashfin ruwa ba, ba zai iya absorbing fitsarin ba, dan shi ma sai dai ya fitar. To wannan ba zai yi tsarki ba, dan manufar ba za a same ta ba. Shi ma fa babi ne, karatu ne, koya ake yi. Yawwa, ba jifan mangwaro ba ne za ka yi a daji ko duk dutsen da ka samu za ka jefa, inda ya faɗo shi kenan. Mu kula, abin bai da wahala amma yana da girma a wurin Ubangiji. Me mahallin shari na wannan hadisi? Fakana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Allah ya raba mu da annamimanci. Ku kuma manyan mutane da manya cikin al'umma wanda kuke ba masu kawo muku annamimanci tukuici, kuma ku gyara. Don wani wannan annamiman ma ya fi son su, sun fi fada ma a wurin shi. Ku kuke encouraging ɗinsu, kuke motivating ɗinsu akan su riƙa muku annamimanci. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa haza lafzu ihda riwayatil Bukhari, wannan ɗaya daga cikin lafazin ruwayoyin Bukhari ne. Akwai lafazin da ba wannan ba, shine wanda ke cikin wanda daga cikin naku, la yastatiru ko da sauransu. Wa amma al-akhar, na koma baya ko, qala al-ulama ma'na wa ma yu'azzabani fi kabirin, ay fi kabirin fi za'mihima. Wato abu mai girma ba wani abu ba ne mai girma a wurinsu. Wakila kabirun tarkuhu alaihima, ba abu ba ne mai girma wurin a ce su mene, su bar shi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ala unabbiukum mal adhu, shin ba za ku so in ba ku labari me ake nufi da al-adhu ba? Sahabbai suka ce eh, muna so ya Rasulullah. Annabi ce hiya namimatu. Al'adhu shine annamima, alqalatu bainan nasi. Alqala shine kasratul kalam ko kasratul qawli li'iqa'il khusumati bainan nas. Ka yawaita magana dan ka afkar da husuma da fitina tsakanin mutane, to shine qala din. To annamima to ita ce yawaita magana dan ka haifar da husuma bainan nasi, tsakanin mutane. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Al'adhu bi fathil ainil muhmala, ainun mara ɗigo a mata fatha, wa iskani dadil mu'jama, dadun ɗin nan mai ɗigo a mata sukun, Wa bilha'i, da kuma ha'un, ala waznil wajhi, kamar da zaka ce wajhu sai zama adhu. Mun fahimta? Wa ruwiya al'idatu, kuma an ruwaito da cewa al'idatu kenan, ala unabbi'ukum mal'idatu, bi kasri al'ain, amma ainun kasra, wa fathi dad, ay mudadun fatha, al-mu'jama mai dugo, ala wazn al'ida, al'ida. Mun fahimta? To in ya zama al'ida shine abin da yake an yanyanka shi, an rarraba shi. To an kira gulma da abin da ake yanyankawa a rarraba, saboda mai yin ta yakan je ya rarraba tsakanin mutane, ya yanyanka danƙon zumuncin da ke tsakanin masoya. Shine allazina ja'alul qur'ana idin, wanda suka sanya qur'ani ya zama abu ne da aka rarraba, su yi imani da wannan, su ƙi yin imani da wancan. To shine al'idha. Mun fahimta? Wahiyal kadhib wal buhtan, shine ayi ƙarya, al buhtan kuma a ƙinƙira zance a jingina ma mutum. Wa ala riwayati ula, akan riwaya ta farko, al adhu masdarun, sai ya zama masdari. Yuqalu, akan ce adahahu adhan, ay ramahu bil adhi, ya jefe shi da cewa yana yin annamimanci. Wannan bayani ne na lugha ga ɗalibai na ilimi. Wannan shine ƙarshen ɗan abin da malam ya kawo akan abin da ke da alaƙa da annamimanci. Wato annamimanci, wasu malamai suka ce yana da girma fiye da tunanin mutane. Wannan malamin ya kawo shi a cikin wannan Ibn Abid Duniya a cikin littafinsa. Mun gane ko? Imamu Zahabi ya naƙalto kissa, mun saba jinta da yawa. To ga inda kissar take. Imamu Zahabi ya kawo cikin Alkaba'ir cewa illar annamimanci za ta iya ƙona gari. Cewa wannan bawan nan da yake illarsa magulmaci ne shi, wato annamimi ne, ko dai in ya ji magana ya yada, ko ya fabricating magana da kanshi ya je ya gaya ma mutane biyu yadda wuta za ta tashi. To illar bawan kenan kawai. Sai aka je ana tallan bawa, wani mutum ya samu kuɗin shi daidai gwargwado, ko delegate ne ya samu kuɗi, sai ya tafi kasuwa ya je ya siyo bawa saboda ya taya shi hidima a gida da shi da iyalinsa. Da ya je sai ya tambayi mai sayar da bawa, me illan wannan bawa? Ya ce bai da wata illa, ga ƙoƙari ga kaza, amma dai fa annamimi ne. Ya ce kawai? Ce annamimi ne kawai? Ya dai iya aiki, eh to ba matsala, nawa ne na siya, ba nin tafi da shi. Shikenan ya je gida ya miƙe kafa ya miƙe fa, wataran kawai sai ya ga cewa yanda mai gida da matar shi suke buga soyayya malam, sai ya ga abin bai mishi ba. Kai wata rana ya fita ya tafi hidimarsa, shine ya samu matar ya ce mata, ke hajiya, kin san halin da ake ciki kuwa? To mai gida fa yana nan ya samu wata dalleliya, yanzu yana nan yana ƙoƙarin ya ƙaro miki abokiyar zama. Amma abin da za a yi, ki yi ƙoƙari iyaka iyawanki, in ya kwanta bacci ki ɗan gutsuro mun gashi ƙwara uku a gemunsa, ni za mu kai wurin malami kenan ko za a miki aiki, ba za ta shigo gidan nan ba. Kun ga illan shirka ko? Ita kuma sai ta gamsu ta yadda. Shi kuma mai gidan da ya dawo kafin ya ji ake ce mashi, Alhaji, to wallahi hajiya tana nan da wani kwarto, shi take yi ba kai take yi ba, dan yanzu ma ta gama shiryawa cewa idan ka zo ka kwanta bacci za ta yanka ka ka mutu ci duniyarsu da tsinke. Haka ne? Eh haka ne. Sai ce amma abin da za a yi, ka yi baccin ƙarya. Ya ce in ka je ka yi baccin ƙarya za ka gaskata abin da nake faɗa maka. Alhaji ko je ya yi lamo ya baccin ƙarya, ita kuma sai ga ta nan da wuka ta zo ta yanki mene, ta yanki gashin gemu. Tana hakan nan ko ya damƙe ta, yana damƙanta kuma wukan nan sai ya caka mata, ita kuma sai ta mutu. Yana jin mutuwa shi kuma sai ya ruga da gudu wurin dangin matar, sai ya ce to ga Alhaji ya kashe hajiya. Suka zo su kuma Shikenan kawai gari ya haure da yaƙi a sanadiyyar mene? Annamimanci, kuma cikin ruwan sanyi. Kuma ita yanzu ya kashe ta, ba wanda zai iya ba da labari, shi kaɗai zai iya warware matsalar, kuma shi kaɗai ya san labarin. To wallahi annamimi in ya ƙulla wani makircin, wallahi sai a lahira. Yanzu kamar wannan in ba shi ɗin ba, Allah ya ga dama ya sa ya faɗa, to wa zai iya sanin wannan rikicin? Sai a lahira. To annamimi yana da illa sosai. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ba fa hadisi ba ne ba fa, hikaya ce. Kuma ga littafin da na faɗa muku, kar a ce na karanta wani hadisi mai zafi. Yawwa, yawwa, Allah ya sa mu dace. Fiye da haka ma zai iya faruwa. Babu nahyi an naqlil hadisi wa kalamin nasi ila wulati al-umuri idza lam tad'u ilayhi haja ka khawfi mafsadatin wa nahwiha. Wannan babi zai yi magana akan hani game da ɗaukan labari ko maganganun mutane ila wulatil umur, zuwa ga shugabanni majibinta al'amura, shugabannin al'umma. Sai ka ɗauki maganar da wani yake yi akan shugaba mara kyau, sai a je a faɗa da niyyar mene? Fadanci. Ai baka ji abin da ma wani yake cewa ba, tab. Ai da ka ji abin da yake cewa ma, wallahi dan abin sallan da kake aika gidansu ba za ka aika ba. Ai suna cikin masu zagin wannan gwamnatin naka. To ko yana yi irin wa'annan maganganun, to laifi ne a riƙa ɗaukan su ana zuwa ana gaya ma wane shi shugaban al'umman. Dama shi shugaba in ya ce ba za a zage shi ba, to bai san shugabanci ba. Kowane irin shugabancin zai yi, sai an zage shi. Iyaka shugabanci na adalci ita ce matar da ka ɗauko ka kawo gida, to ko ita wata ran sai ka mata ba daidai ba. Sau da yawa ma za ka mata ba daidai ba. To saboda in dai shugabanci za ka yi, to sai ka zama kurma, kuma sai ka zama makaho, kuma kada zagi ya hana ka yin abin da ya kamata, kamar yadda yabo kuma ba zai sa ka daina yin abin da kake ko ka yi abin da bai kamata ba. Ka ɗauki abin kai kana yin ibada ne, an zage ka an yabe ka, kar ya hana ka abin da ya kamata. To saboda haka masu irin wannan ɗin, in an ɗauko an kawo maka, kai sai ka kwantar da hankali musu, babu komai, shugabanci ya gaji haka, rabu da su, za mu yi musu, za su gane nan gaba. Mu ma ai mun zage wasu kafin yanzu. Of course, waye a cikin ku nan bai ce wane bai iya ba? Nan da kan mai anguwa zuwa sarki zuwa hakimi zuwa wane zuwa wane, ko liman wane ko ladan wane, ba wanda bai taɓa ganin shugabancin wani bai mai ba. Kowa yana da ƙorafi. To kai ma fa za a yi ƙorafi a kanka, to don me za ka damu kanka? To masu kawo muku irin wannan, an ce kana kaza, eh to in kana yin ka ce to haka ne zan gyara. In kana musu haka to za a samu sauƙi. To ba a son haka. Idza lam tadu ilaihi haja, matuƙar ba dai buƙata ce ta buƙaci a yi hakan ba. Mun gane ko? Ka khaufi mafsadati, kama ana jin tsoron wata ɓanna kada ta faru, wa nahwiha ko makamancin haka. Wataƙila kana ji sun ce wane in dai ya zo garin nan, ba lokacin kamfen ya kusa ba, to in dai ya zo garin nan an shirya za a yi rashin mutunci. Kai kuma kana tare da shi, kana iya nuna masa to ranka ya daɗe fa anguwa kaza akwai kaza. Ka faɗa ne don a mene? Don a gyara. To in dan gyara ka yi don kiyayewa, to nan babu komai. In ka yi don neman masara ne, to masarar za ta ƙare, kuma za ka je ka haɗu da mai ba da masarar a lokacin da ba masarar za ka ci ba. Wallahi ka mutu akan wannan hali, dukan gaske za ka ci. Allah ya kiyaye. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. In ka tafi da maganar da niyan gyara ne, Allah ya sani. In ka tafi da niyan ɓanna ne, Allah ya sani. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wala ta'awanu 'alal ithmi, kada ku taimakekeniya Wurin alma'asi kenan, wurin saba ma Allah. Wal udwani ay azul, kuma kada ku yi taimakekeniya wurin yin zalunci. Illa daga cikin haka shine akwai lokacin da zaka je ka kai ƙaran wani mabiyi wurin shugaba. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, zai tsane shi, zai ji haushin shi, da zai wuce ya gan shi da wasu sai ya zargi wanda ya gansu taron, zai ce halama wayancan ashe duk munafukai ne. Sai an sa mushi kuma zargin mutane, wataƙila wani abu da yake ma mutanen kuma zai ce ashe dama haka ne, zai daina. Illar hakan tana da yawa. Kai da kake ganin ka ɓata shi kamar ka gyara ma kanka wasa, indirectly kai ma ka taɓa kanka baka sani ba. Don wata ran zai gan ku da shi, sai to shi dama wani munafiki ne. Tunda shi ɗan adam abin da yake so, idan wane bai yi na, to kai ma so nake karkai da shi. Wanda wannan kuma ba daidai ba ne. Kai laifin da ya mun daban, kai kuma akwai amfanin da yake maka, to kuma sai in ce kai ma sai ka rabu da shi. To ni ma ai namu wani laifi, kuma ina tare da wani, shi ma wani sai ce wancan sai ya rabu da ni. Kawai kada ya zama yana gulma tsakaninku. To zai wuce ya ganku da shi, to zai ji cewa kawai da kai ake shirya makirci. Kuma kai ma hala baka sani ba, kana annamimancin wani, wani shi ma yana annamimancin ka, baka sani ba. Sai ce oh dama maganin wani gaskiya ne, ai na gansu tare. Kai baka sani ba, zai 1 plus 1 ya samu amsan shi, kai baka sani ba. To ka tabbatar da cewa irin wannan aikin ba naka ba ne. In naka ne, wallahi wata ran sai ya dawo kanka, kuma bayan ka saba ma Allah. Allah ya kiyaye. To annabi ya hana mu wannan. Wa fil babi al ahadith as-sabiqa fil babi qablahu. Game da wannan babi akwai hadisai da suka gabata gabaninsa, ko a wurin gulmancan inda ya kamata a yi magana, a gaya ma shugaba, a yi kaza, a yi kaza, duk an yi bayani a baya ko. Wa ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa la yuballighni ahadun min ashabi. Anaku ghainun tana da ɗauri ne ko damma? Na'am. Matawalle naka ina ga damman kai? Kai na ga damman taka?
Ba littafi kana ce mana damma.
Copy and paste kenan ko? Damma ce ko ɗauri? Ba mai damma ko? Ba mai damma yawa. To dama sukun ya kamata, ni na damma ne, saboda ai laɗin nahiya ce kuma tajzimu fi'l al-mudari, to ya kamata ya zama dama sukun ne. Annabi ya ce kada wani ɗaya daga cikin sahabbaina ya zo ya isar mun wani labari daga wani. Kada wani daga cikin sahabbai ya zo ya kawo mun labari daga wani, ma'ana wani ya ce kaza a kaina. Annabi ce kada kowa ya kawo mun wannan. Eh, yes. Kisa akwai wani a cikin masallacin nan, daga cikin kyakkyawan ɗabi'arsa, ni dai hulɗata da shi tsawon lokaci, ina hulɗa da shi, ina mu'amala da shi, kuma na san wasu daga cikin mutanen da baya good time da su, kuma shi ma ya san na sani, amma ni zamana da shi ban taɓa zama ya zai mun maganan wani a cikinsu ba. Ina kuma tare da su, amma duk zamana da shi ni ba maganan wani ya ce mun wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Yana nan kuma a cikin masallacin nan, na daga cikin abin da nake jinjina masa a kai. Ba zan kira sunan shi ba ne, ko malam wane ko kwata-kwata babu, mu'amala kawai ake yi. Mun fahimta ko? To annabi ya ce kada wani ya zo ya kawo mun maganan wani daga cikin sahabbaina. Ya ce fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadr. Annabi ce abin da nake so shine in fito cikin ku sahabbaina zuciya ta tsarkakakkiya lafiyayya, ya zama ba na jin haushin kowa. Saboda in aka ce mun wane ya ce kaza, Sai ka ji wani abu ranka a matsayinka na ɗan adam. Annabi shi to kar ma ku faɗa min, ba na so in san me wane ya ce, me wane ya ce. Abin da ya zama dole in sani, ina da mai sanar da ni. Min fauqi sab'i samawatin za a zo a faɗa mashi. Amma annabi ya yi wannan ne don ya karantar da sahabbai, ba don shi a karan kansa ba. Yana da kariya da tsarin da zai iya samun labari, kuma su ma sahabban suna tsoron shi akan hakan. Ya ce ta ma ƙarya annabi, ina tsoron kada Allah ya saukar da wahayi ya ƙaryata ni. To amma ya yi ne don ya mene? Don ya karantar da mu. Don ya mene? Karantar da mu. Ya ce kada wani ya zo ya kawo ka, wani ya ce min kaza, wani ya ce min kaza. Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri. Ina so in fito cikin ku da lafiyayyen zuciya, ba na jin haushin kowa, ba na ganin bakin kowa. Mai kyautatawa ya kyautata, mai munanawa ya munana, kowa abin da ya aikata zai mene? Zai dawo masa. La'allahu khair ko? La'allahu yish? Kun manta abin kenan ko? La'allahu khair. La'allahu, wani labari na taɓa baku a nan wurin wanda wani ke kullum magana shi la'allahu khair. Allah sa ya zama alkhairi, Allah sa ya zama alkhairi. Ko ba nan muka yi ba? Da dadewa? To Allah ya sa mu dace. Kissa ce amma tana da sako wanda a matsayinka na musulmi mumuni kawai komai ya zo ma ka riƙa fatan ya zama alkhairi. Aka ce da sarki da mene? Da wazirinsa da fadawansa din can. Wanda a takaicen takaitawan aka yi tafiya aka je aka mene? Hannu aka samu matsala ko? Ya ce Allah sa ya zama alkhairi. Sare hannun mana. Kuma ba daidai aka mishi ba. Ya ce Allah sa ka shi ne fi alkhairi kawai shi kenan a ci gaba da rayuwa. Ana nan kuma suka tafi wani wuri wata rana sai sarkin da ya fi wannan sarkin ƙarfi sai aka kawo samame, sai aka kama su. Shi sai aka ce hannun shi ɗaya a rabu da shi. Shi aka ƙyale shi, sauran kuma suka zama bayi. To yanzu shi hannu ɗaya ya zama mashi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Babban saƙon shine kowanne daga cikin mu ɗin nan mai laifi ne, kowanne daga cikin mu ɗin nan daidai gwargwado gwargwadon damar da ya samu annamimin kansa ne. To ya za a yi mu gyara? Shi ne kamata mu tambayi kanmu, mu taimaka, mu taimaka, mu taimaka kanmu mu gyara. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Kakka ɗauka annamimanci da ƙarya shi zai baka mene? Shi zai baka. Akwai lokacin da kana ganin ƙaryar za ta baka, ashe ta ɓata ma wasa ne. Bari baku misali na ƙarshe. Akwai wata ƙissa, wani mutum mai sai da lemu. To shi yana da ƙarya, yana ganin ƙarya da wayo za ta bashi kasuwa. Sai wata rana wata mata sai ta zo siyan lemu, sai ta ce mishi, lemunka mai zaƙi ne? Kuma ba mai zaƙi ba ne. Sai ya ce mata, dukkan lemun nan hulwun wa lazizun. Ce mata masu zaƙi ne kuma masu daɗi ne. Sai mishi kash, ita ba mai zaƙin take nema ba, mai tsami ta zo nema. Matar ɗanta ne take da ciki, to mai tsamin take so, don mai tsamin ya kawo ta. Kun ga ya rasa mene? Da ya faɗa mata gaskiya, to akwai mai zaƙi akwai mai tsami. Ko ya ce mata gaskiya ne, to a shi sai ya ce mata mai zaƙi ne don ya mene? Zai samu kasuwa. Shikenan bai daddara ba. To yanzu kuma ita matar kuma sai ta aiko ɗiyar da ciki ta je ta siyo lemu. Ita kuma yarinyar da ta zo ya ta gan shi ta ce mishi, malam lemunka mai tsami mai zaƙi ne? Sai ce a'a, masu tsami ne. A'a, ai dama shi yana son abin da ake nema ya ce eh shi ne don ya siyar. Tunda an ce ta zo ta sayar man matar ɗanta ne mai ciki, to ya ga kuma ga mai ciki, ya ɗauka kowace mai cikin mai tsami take so. Sai ce mata eh mai tsami. Ta ce kash, ni kuma mai zaƙi nake nema, surika ta ce ta ce in siyo mata don ita za ta sha, ita ta min kwatancen wurin kama ta ce akwai mai zaƙi. To kuma yanzu na zo kuma kashi. Sai ya tafi.
Ta tafi bai sai da ko ɗaya ba. To me ya ja mishi? Shi tunanin shi a lokacin ƙaryar ita za ta sa ya sai da kasuwarsa. To kuma ƙaryar duka sai ta mene? Sai ta ɓata masa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. To na ga Ibn Hajar ya ɗaga hannu. Kai ka san kai ne? Kai alkhatim ne. Eh, kai kake na ƙarshe. Da Allah a takaita tambayoyin saboda lokaci. Na'am.
Eh, an karon kalla tambaya na wurin magana fitsarin ne.
Na'am.
Wanda ya je fitsari ba hoge da zai goge, babu ruwa. Kuma yana kokwanton ƙila da ya yi fitsarin ma ɗan tattatsa a ƙafan shi.
Eh.
To ka ce idan shi dutsen nan jiƙaƙƙe ne ba dama yadda za ka yi To me substitute?
Ba zai tsarkake ba.
Kuma gashi lokacin sallah yayi.
To da me zai yi sallar?
Taimama zai yi.
A wannan halin ai duk abu ne mai sauƙi. Fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha da janaba ma in ba ruwa ba komai ana yin mene? Ana yin sallah. Ya zama mishi lalura. Zai yi ne shi abin da zai yi a wannan lokacin ba tsarkake shi zai yi ba. Istibaha zai mishi na as-sala, zai halasta mishi yin sallah ne. Kada lokacin sallah ya mene? Ya fita. Ba kada ya rasa jam'i ba fa. Ba kada ya rasa, ba maganar jam'i ake yi ba. Maganar lokacin sallah ake. In dan jam'i ne abu za a tsarki ba kenan. A'a, fitan lokaci. Ka fahimta ai? Kada Allah kuma ya samu kanmu a wannan yanayin. Don wannan yanayin zai zama yanayi mara kyau sosai. Ana iya mutuwa a wannan yanayin. Ya zama ba ruwa ba komai ba komai kuma har lokacin sallan yayi ba kaza ba kaza. In ka kai matsayin da ya kama ba ka iya tsabtace ma kayan naka, to a koma gida a je a canza wando. An kai matsayin da wandon an tabbatar da ba a iya tsarkake shi, to gara ka je ka canza wandon ya fi ma sauƙi ka yi sallah da natsuwar zuciya.
Ko da kuma lokaci zai wuce.
Kwarai da gaske. Ina amfanin gara ka je latti amma ka je da wuri akan ka je da wuri kuma ba wuri. Yawwa. Ina amfanin ai baɗi ba rai.
Jiya ka ce mana a riƙa zuwa da wuri.
Eh.
Dan kada a riƙa jiran wani da wani. To kuma yanzu ka ce gara a je.
Wannan ai ba ana kan ba kan wancan ba ne, kan maganar sallah ne. Da mutum yayi da wurin kuma ba sallar, gare yayi daga baya kuma an samu mene? An samu sallar.
Malam, ban gama ba.
A'a, ɗaya za ka yi, ka yi haƙuri oga.
Irin ta ne wannan ɗin tambayar ne.
Goyo za ka yi?
Eh. Malam, gashi na yi fitsarin, gashi hogen ya jiƙe. Sai na duba jikina sai na ga ga tishu. In na tsane yayi?
Masha Allah. Yayi, tishu zai yi, leda ce ba za ta yi ba. Abin da yake mai santsi ba zai absorbing ruwa ba, amma tishu zai yi. Hanki in za ka iya tsotsa abinka tsaf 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 zai yi. Duk wani abu da zai, inda mai tsarki ne, bai daga cikin abin da annabi ya haramta a yi tsarki da shi, ya yi. Bayukan yanzu ai ba za ka ga hogen ba, ai tishu ake ajiyewa, zai ma tsarki tsab ustazu. Kun ga yana da kyau ma in ka san kai mai yawace yawace ne da gantali gantali da abubuwan da kasancewa za ka tafi filin abubuwa da yawa haka, ka riƙa ɗan ɗaukan tishin kana sawa a jihunka. Kar ka riƙa kwashe mana na masallaci, na masallaci na masu mura ne. Yawwa, na masu mura ne. Kada za ka yi fili kawai ka biyo ka yi tsaraba ka ce ai ba. A kaka kwashe mana tishu ustazu. Tishu yana yi sosai ma.
Shi yasa akwai wani wanda duk lokacin da na bashi a mota ta in zai sauka sai ya ɗibi.
Kuma baya mura? Na'am. Ko yayi
Kusan an ansa ta amma.
Amma me?
Malam, mutum ya samu ya yi fitsari da hoge.
Eh.
To kuma sai je inda zai abin ga inda ya yi fitsarin ba ruwa, kuma ya je sai ya samu ruwa.
Eh.
Still sai ya yi.
A'a, ai in ka yi da hoge ka gama tsarkinka kuma za ka iya sallar ka da abinka ko da ka samu ruwa. Wannan kuma bai bata maka ba, taimama ba ce ka yi. Wanda mutum ya gama taimama kuma sai ya samu ruwa, kun ga taimama ta karye ko sai ya alwalai shi. To wannan yayi.
Game da tuban annamimi, idan na tuba ne ya ƙoshin ya wanda ka yi annamimanci
Annamimanci laifi biyu ne: ka saba ma Allah, sannan ka cuci mutanen. Da gulma da annamimanci, idan mutum ya tuba, idan da hali ya je ya gyara abin da ya bata. In babu hali, ko kuma in ya je gyaran musibar da za ta faru kuma ta fi gyaran yawa, to sai ya nema musu gafarar Ubangiji. Kun fahimci abin da ke ko? Ya istighfari nashi, to ya Allah ka yafe ma wane da wane, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. Duk sanda kuma ya samu wata dama ko ƴar yaya ce shi ma da zai rama musu biki ya yabe su, shi ma sai ya yi. Ba a son ya zama an zo gyara kuma a tashi from bad to worst. In ya zama in ka je kai fitinar da za ta faru kuma tafi baka faɗan ba yawa, to sai mutum ya yi shiru ya nema musu gafara. Shikenan ko Alhaji Uza? Na'am.
Wannan da ya ce idan ka yi tsarki za ka sake.
Na'am.
Lokaci kokwanto yakan sa ka ji cewa misali kana sallan amma ka yi da dutsen kuma kana ya matsayin sallah.
Wannan ya yaƙi wannan kokwanton, shedan ne. Goyo akan tambayan Malam Bello, ya ce wai to mutum wani lokaci ya yi da dutsen amma kuma sai shedan ya riƙa sa mai kokwanto wani lokaci a sallah. A to kada ya biya wannan, ya yi da kyau ya gamsu, shikenan. In yana kokonto ne akan bai tsarkaka ba, wannan kuma wani abu ne daban. Kun fahimta? A yayin amma sai yana ganin kamar bai tsarkaka ba, to wannan wani abu ne daban. Sannan kuma ku fahimta ita shari'a tana da sauƙi. Umarni aka baka ko? Na farko ka tabbatar da fitsarin ya ƙare. Na biyu ka yi wuturi, ka tabbatar da inda ka sa na ƙarshe ka ciro spot ɗin babu lema, ka sauke naka, mai da al'amura ka rufe, ka kama harkarka. In wani abu ya faru, Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba, ka sauke naka. Mun fahimta yi? Shikenan, kakka kawo shakku a kai. Na malami.
Aka muka ni ina so malam ya ɗan dawo ne ya yi sharhi ko kuma ya ɗan ja kunne game da taimakawa annamimanci da irin yaɗa labari na ƙanzon kurege da mutane ke yi a social media. Za a yaɗo labari, wani zai zauna, akwai irinsu wanda kawai haka nan za su zauna su yaɗa irin wannan labarin: a 'yan unguwar Gwari sun faɗo NDC sun kashe mutum uku, a'a wani kaza ya yi kaza, sai su yaɗa. Su kuma mostly 'yan social media kawai sai su ɗauka, ba ma su iya karantawa ba, kawai sai su yaɗa. Sai kaga irin wannan labarin yana ta yaɗuwa, in aka kira mutum, mutum sai ya ce a wallahi ma wani ya turo.
Ba shakka wannan magana da kai tana da muhimmanci sosai. Lekcoci ma malamai ake shirya game da hatsarin social media a ja hankulan mutane. Amma kana lokacin kana taki kana toki, mun yi wannan bayani a karatunmu da muka yi game da gulma ɗin nan. Na ja hankali akan wannan sosai. Kana can malam kana toki lokacin, ba zan manta ba, mun yi wannan. Allah ya saka da alkhairi. Da fatan mun ji, da fatan mun mene mun ji. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am. To insha Allah ta'ala za mu koma kan Aiwa, malam Aiwa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar akan gulma.
Eh.
Manzon Allah ce ka fatu na ismu an kullu ma sana. Ya kuma yace ne kira ne da mata lamba ɗaya.
Ka ce mene?
A ba shi speaker mana tunda hadda hadisi.
Na'am.
Ya ishe su laifi ranar yau kiyamati lamba ɗaya.
Eh.
Mutum ya ce duk abin da ya ci ya
Na'am.
Sai kuma hadisi guda ɗaya. Malam, hadisi wannan Anas ibn Malik al-Ka'abi.
A mene?
Ka'abi.
A?
Al-Ka'abi.
Alka'abi. Na'am.
Wanda shi a rayuwar shi ya rawaito hadisi ne sau ɗaya.
Eh.
To shi wannan hadisi na ga misali kamar ba a yi da shi ko da wannan ba.
To.
Kuma hadisin Hassan ne.
Na'am. Malam, ni ka ta haska ni, me yake cewa ne? Ina ta dariya kana haska.
Hadisin hasanin ne.
Eh, na fahimta ai.
Ce na'am.
Malam, shi ya ce zalik ala khairi rasulillahi. Sai ce wai dawaki da manzon Allah ya tura wani gari na Laraba su kai farmaki. Shi ba a lokacin sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Sai tarar da shi yana cin abinci. Manzon Allah sai ce udunu koko.
Ya ce mene?
Udunu koko, sai ce zo.
Udunu. Eh, na'am.
Sai ce ya Rasulullahi inni sa'im, ina azumi. To a nan wurin manzon Allah sai ce ka zo in baka labari game da matafiyi.
Malam, malam, malam.
Hadista abin siyami.
Malam Maruf, Malam Maruf, ina jin rana ya ce ranar Lahadi ni na baka kujerar nan. Rana, eh, kamar ranar Lahadi a bashi dama. Kaga na farko shi wancan hadisin da kake karantawa gambiza kake yi. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a ko bi kulli ma yasma ya sha bamban da kafa bil mar'i ithman an yudayyi man yaqulu. To sai ka yamutsa abin gaba ɗaya. To yanzu wanne kake nufi a ciki? An yi hadisa bi kulli ma sami'a ko an yi dayya?
Allah an yi hadisi.
To tambaya ce kake yi yanzu ko me kake so a yi a kai?
Aka makalla ya fi fahimtar larabci mu aka
Shi kuma wancan dogon hadisin da ka ce hadisin kaman ba a amfani da shi, me a hadisin da ba a amfani da shi in ana tafiya ana azumi?
A wurin da yake cewa mace mai haila su an yafe musu azumi. Nan wurin da yake an yafe musu.
Eh, yanzu kai baka san cewa mace mai haila an yafe mata azumi ba ta azumi ba, azumi bai kanta, in na wajibi ne sai ta an gama za ta rama?
Misali shi shafi ya ce mai an yafe musu gaba da
Ba za su ranka ba.
Za su rama mana. In tsarki ya zo ba azumi a kansu, in jini ya zo ba azumi a kansu, sai sun samu tsarki za su yi azumi. Saƙon kenan. Ka san kai baka da mata, baka san tsarkin ba ma, kawai karanta kake yi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Yan uwa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina haƙuri da shi sosai, mu ƙara haƙuri.
Mana karuwa da shi.
Eh, ɗalibin ilimi ne irin nashi. Kuma ba ku san wani abu ba. Kun gane ko? In an gaji an gama shi yana refreshing mutane kawai sai a tashi a yi sallah. Eh, kuma muridina ne fa. Kun san alkhairin shi? Shi kullum wani lokacin aka gama sallah zai zai da da dan dadewa, amma an mai nasiha ya da dadewa. Da an gaisa zai ce mala akwai abin da za a yi maka? Na ce babu, to zai wuce. Kullum zai zo akwai abin da yake so aiki yake so ya mun, amma bari zan yi ci gona shekara mai zuwa. Za ka bara taki ko? To shi ke abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a wannan majalisi. Allah ya ƙara mana albarka da rayuwarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu. Kowa abin da yake nema na alkhairi. Muna roƙon Allah, kuna dariya kuna surutu, muna ganawa da mahalicci. To addu'an barin mu kaina ne kadai. Rabbi gfirli wali walidayya. Allah Ubangiji ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya kare mu daga dukkan sharri. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya da sauƙin rayuwa. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda Allah zai amfani da su su taimaki al'umma da ƙasa da musulunci baki ɗaya. Muna addu'a 'yan uwa da suke barin addu'a kamar yadda muka karanta jiya, da masu neman nasarar jarabawa, masu neman kariya da ɗaukaka a wurin aiki, masu neman albarka cikin kasuwancinsu da aiki, duka muna addu'a Allah ya sanya albarka. Sharri da hassada masu hassada Allah Ubangiji ya kare mu daga gare su. A ƙarshe zan mika abun magana ga Sheikh ya cika da addu'a abun ga insha Allah. Kwana biyu ai baka ji muryar shi ba ko? Yawwa. In qulta kilma aw kilmatan la haraj. Sai ka dama taqaddam taqaddam.
تجلس.
لا لا.
لا حاجة.
لا حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. في الحقيقة يعني النميمة كما قال شيخنا الفاضل هي الكلام بين الناس من أجل الإفساد، وما أكثرهم في هذا الزمان وللأسف الشديد. ولكن الكلام الذي قاله، نحن من يساعد هؤلاء الناس، لكن إذا كان واحد فينا بدأ، لا شك لابد أن تعلموا أنه إذا بدأ ينم عليك أو عن غيرك فإنه يأتي يوم من الأيام ينم عليك. فلذلك أنت إذا بدأ في الكلام أوقفه فقط. جزاكم الله.
Na'am, mufassir? Kai dan larabci, zo ka fassara abin da aka zo. Daga cikin ranar an fara bashi yau. Ta'al anta tutarjim maza qala sheikh. Taso. A to shi zauna, zauna, zauna. Sarkin musulmi ya nema maka alfarma. Eh, sarkin musulmi ya ce a ƙyale ka. Abinda malam ya ce a taƙaice shine, wato ita annamimancin nan muna taimakawa wani lokaci ana yaɗa ta, amma maganin abin shine duk fa wanda ya zo ya yi gulman wani a wurinka, kai ma zai ɗauki naka ya kai ma wani. Ka rubuta ka ajiye. To da ya zo kawai auƙifu, taka mai birki, a bar wannan magana. To shikenan sai a rage ma abin musiba, amma mu daina taimaka mata tana yaɗuwa.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. نحمدك اللهم حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد كله وبيدك الخير كله علانيته وسره. لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ولك الحمد، أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد، أنت مالك السماوات والأرض ولك الحمد، أنت الحق وقولك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم اجعلنا من ورثة سيد المرسلين وإمام المتقين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تجعل كلامنا كله خيرا. اللهم اجعل كلامنا كله خيرا. اللهم اجعل كلامنا كله خيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا.